In kana magana wanda zai ɗauki wani ya masa jagoranci, in dai a harkar entertainment ne, to ba sama da Tijjani Gandu. Kowaye kai, in dai harkar entertainment ce, to ya kamata ka bi ta wajen Tijjani Gandu. Saboda mu ma da muke tare da shi, mu ma ba mu yi gaggawa wai ko sai an kai mu gurin kaza ko saboda mun san abu ne ake bin sa akan tsari. Kwankwasiya tafiya ce ta tsari, ba wai ta harigido da sauransu ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Mubarak Abubakar, wanda aka fi sani da Mubarak Dutse.
To Mubarak Dutse, me ke tafa da kai wannan fili namu a yau?
To abin da yake tafe da ni, akwai wani bidiyo da na ga da aka nuna min shi wajen kwana 4 da ya wuce, wanda ya nuna wani ɗan wasan kwaikwayo da ya ɗebi wasu makaɗa ya kai su gaban jagora, inda yake shaidawa jagora cewa dukkanin waƙoƙi da aka yi na Kwankwasiyya ko ake yi ko ya ji ana yi masa ko mai girma gwamna, cewa waɗannan makaɗa su ne suke yin wannan kiɗaɗuwa na wannan waƙoƙi, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne ba. So ina ganin kuma ba girman su ba ne a ce ka zo ka dinga ƙoƙarin neman wata dama da bata dace da kai ba ko kuma ba taka bace, ka dinga ƙoƙarin shan kai, kana ƙoƙarin ka kawo mana hatsaniya a cikin tsarin tafiyarmu na Kwankwasiyya. So wannan shi yasa na ga ya dace in zo in ƙaryata wannan magana, duk da dai su ma su makiɗan iyayen gidanmu ne, muna ganin mutuncinsu kuma muna ganin darajarsu, amma bai kamata a ce su je su yi wannan abu da suka je suka yi a gaban jagora ba.
Ma'ana to kai menene alaƙar ka da wannan magana? Dan sun ce su ne suke kiɗan waƙoƙin da aka yi na Kwankwasiyya, ai wani sai ya ce ta ina abin ya shafe ka?
To ga duk wanda suka bibiyi wannan tafiya ta Kwankwasiyya tun daga lokacin da aka fara yaƙin neman zaɓe, duk mutanen al'ummar Kano sun san cewa ni ne makiɗin Tijjani Gandu, shine mawaƙin Kwankwasiyya. Akwai mawaƙa da dama, amma Tijjani Gandu shine namba ɗaya a mawaƙan Kwankwasiyya. Kuma Tijjani Gandun nan babu wanda suke aiki tare da shi sama da ni. Kuma kusan dukkanin waƙoƙi da ka ji a Kwankwasiyya a wannan yaƙin neman zaɓen, dukansu ni ne na yi kiɗansu. Duk wata waƙa da ta yi shuhura, za ka ina mai tabbatar maka da cewa ni ne wanda na yi kiɗan wannan waƙa.
Kamar waɗanne a ciki kenan, kasancewar waɗanda suka fito a bidiyon nan a baya an ji wanda ake cewa shine ma ya waƙar ai Kwankwasa Dawo Dawo da Nazifi Asnanic da kai a lokacin baya.
Eh to ba laifi ba ne dan mutum ya faɗi wata gudunmawa da ya taɓa bayarwa a baya, wanda maganar Dawo Dawo tun 2011 ake magana, kuma yanzu mun an ma wuce 2023, yanzu tunkarar 2027 ake. Kuma waƙoƙin da na buga ba za su ƙirgu ba, ka gane ko? Amma akwai top waƙoƙi wanda sun yi shahara, sun suna, wanda kuma sun tallafa sosai wajen wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Kamar misali na ce ma mu je zuwa farin sarki, kamar su ga oga, kamar su gigita, su kora, su jagora, kai kusan dukkani ba lokacin da za a ce wai za a lissa, amma duk wata waƙa da ka sani, waƙoƙin Abba Gida Gida, su hasbunallahu Allahu ga Abba, su Abba ne gwamna na, ga su nan da yawa waƙoƙi wanda ba za ma su lokaci ba zai sa mu iya faɗan
su. To shi wanda aka gabatar a wannan bidiyon da sunan shi ne yayi kiɗan waƙar Abba Gida Gida fa?
Eh, shi wannan Rabiu Maraps, so ni gaskiya ban sani ba, ka gane ko? Ni ban san, na dai san yayi kiɗan waƙar Dawo Dawo, amma ban san kuma a ina suka zo suka zama makaɗan Kwankwasiyya ba, har da suke ikirarin cewa su ne gaba ɗaya suke wannan kiɗoɗi na waƙoƙin da ake yi wa Kwankwasiyya ko ake wa jagora ko ake wa mai girma gwamna.
Amma ganin ka fito wannan lokaci kake ƙaryata wancan abu da ka ji an faɗa ko bidiyo da ka gani, Ba ka gani wani zai ce ƙila dan ko ba a tafiyar da kai an ce ka zo a je wurin jagoran da kai ba ne ba kai ma?
To ka san ita Kwankwasiya kamar gidan soja ne ake cewa komai muna da shi, ko ba haka ba? Kuma bai kamata a ce kai ba wani gudunmawa da ka bayar, wanda a cikinsu akwai wanda mun san ma APC suka yi, sun yaƙe mu ne a wannan harka da aka abin nan. Saboda haka bai kamata su yi gaggawa ko su yi ƙoƙarin shan kai ko su yi ƙoƙarin tsallako katanga ba bayan muna da tsari. Akwai tsare-tsare. Wannan duk wata harkar entertainment a yanzu dai a Kwankwasiya ba sama da Tijjani Gandu. Saboda haka ba su bi due process ba. In ma suna so su shigo cikin mu ne, to ba wannan hanya ya kamata su bi, sai su bi due process. Misali, su je su samu Tijjani Gandu, wanda shine gaba da kowa akan wannan harkar, su same shi su yi magana kamar yadda shi jagora ya ba su amsa, ya ce wannan abin ai Tijjani Gandu za ku samu. Saboda haka ina ganin kamar sun yi abin da bai dace ba, ko kuma sun yi ƙoƙarin wani abu kuma Allah bai ba da nasara ba.
Kana gani shi wanda kake kira da ɗan wasan kwaikwayo da ya shige gaba ya kai su wurin jagoran, shi bai dace a ce ya ɗebe su ya kai su ba ne ba, lallai sai an biyo ta a ƙarƙashin shi Tijjani Gandu kenan?
To shi dai wannan mutum gaskiya ina ganin ma kusan kowa ma ya sani, ba ma mu yayi a wannan siyasar da aka sai bayan an samu nasara ne sannan ya sake tsallakowa cikin mu. Saboda haka in kana magana wanda zai ɗauki wani ya masa jagoranci, in dai a harkar entertainment ne, to ba sama da Tijjani Gandu. Kowaye kai, in dai harkar entertainment ce, to ya kamata ka bi ta wajen Tijjani Gandu. Saboda mu ma da muke tare da shi, mu ma ba mu yi wai gaggawa wai ko sai an kai mu gurin kaza ko saboda mun san abu ne ake bin sa akan tsari. Kwankwasiya tafiya ce ta tsari, ba wai ta harigido da sauransu ba. Saboda haka mu ma da muke jin mun ba da gudunmawa, ba mu ce a je a kai mu wani guri ko mun nuna gazan haƙuri ko wani abu ba. Sai kai kawai sama ta ka ba abin da babu wata gudunmawa da ka bayar a tsarin, kawai ka zo ka ce wai kana so haka so ka wasu buƙatu, wanda ni ina ganin ma kamar ana ƙoƙarin ma a kore shi Tijjani Gandun ne a kawo wani tsari daban, wanda kuma ina ga abin da jagora ya fuskanta kenan, ya ce su koma shi gurin Tijjani Gandu.
Kamar ya a kore Tijjani Gandu a kawo wani tsari kuma na daban?
To mutanen da suka roƙi cewa kaman DJ da ake ɗaukowa ma ana kashe kuɗi, su ma kaɗan nan a ba su dama duk taron Kwankwasiya su zo su buga kiɗa live, wanda kuma ba haka ake ba duk duniya, kuma kowa ya san ba haka ake ba. Me ya kawo wani magana wai a zo wai a buga live ko a yi wani abun nan? Idan kuna so ku shiga tsarin Kwankwasiya, ku zama daga cikin makaɗan Kwankwasiya, wannan ba laifi ba ne. Amma wannan shan kai da aka yi ƙoƙarin yi, ni ina ganin ba girman su ba ne, kuma mu da muke girmama su, wanda ba wani matsala tsakaninmu da su, so bai kamata kuma sun san cewa mu ne akan wannan layin kuma sannan su je su yi ƙoƙarin su yi mana shan kai ba.
Amma shi Tijjani Gandu da kake gani shine jagoran ku a Kwankwasiya ɓangaren a harkar nishaɗi da ma waƙa. Ba ka gani ƙila sun tuntuɓe shi za su je kafin su kai ga bi ta wancan ɓangaren?
To gaskiya duk da dai ban sani ba, amma bana jin sun tuntuɓe shi, saboda inda a ce sun tuntuɓe shi, to babu yanda za a yi a ce ban sani ba. Tunda misali in ka ce waye makiɗin Tijjani Gandu a yanzu, kowa ka tambaya zai ce maka Mubarak Dutse ne. Saboda haka idan sun tuntuɓe shi, babu yanda za a yi kuma Tijjani ya gina wani tsari akan makaɗa bai saka ni Mubarak Dutse a ciki ba. Na san babu yanda za a yi haka ta yi. Saboda haka kaga kenan ba su neme shi ba, kuma ni ma ba su neme ni ba. Su kaɗai suka je suka yi ƙoƙarin su yi abun su, kuma Allah bai ba da nasara ba. Su don haka bana jin sun samu Tijjani Gandu gaskiya. Saboda haka shi ma jagora abin da ya fuskanta kenan, tun da ya ga haka ya san cewa abin kuma ba a bi shi akan tsari ba, shi yasa ya ce su koma su je su samu Tijjani Gandu, shine yake da haƙƙi da wannan abun. In ya so duk yanda aka yi, shi kuma Tijjani Gandu sai ya sanar da shugabanni abin da ake ciki.
Amma to me kake zargi yasa suka yi misali wannan abu da ka kira misali da shan kai ko kuma a gaggawa a tsarin naku, duba daga shi ka ce akwai tsani da ake da shi, amma suka ga gara su bi ta wata hanyar da za a sada su da shi jagoran naku?
To gaskiya ni ban san, ba zan ce kai tsaye ga abin da suke nufi ba, ko ba haka ba. Saboda na haka ya zama kaman zargi kenan, saboda kuma ni ma na yi mamaki, saboda ai a shekarunsu yanda suka ci zamaninsu, ka gane ko, bai kamata kuma su zo su dinga ƙoƙarin kuma sai sun yi mana shan kai ko wani abu ba, tunda abu ne zamani ne misali.
Lokacin da aka yi 2011, kaga ban isa in fito in ce ko kaza ko wani abu ko wani abu ba. Yanzu kuma Allah ya kawo lokaci na zo na yi wannan aiki tuƙuru, na ba da wannan gudunmawa. Saboda haka ina ganin kaman suna so su kore misali ƙoƙarin da na yi ne, ko ba su yaba da ƙoƙarin da na yi ba ne, ko suna ganin a'a, ban cancanta duk wani tsari da za a ce masu kiɗa ne suke ba, ko shi yasa ma ina ga ba su neme ni ba. Ina ganin kamar suna ganin ko sun rena ƙoƙarin da na yi ne, ko su ne suke ganin yanzu za su zo su ba da wata gudunmawa wacce ni ban bayar ba, ko akwai wata kasawa da na yi ne. To shine ban sani ba gaskiya. Saboda haka ba zan iya cewa kai tsaye ga abin da suke nufi, amma dai ina tunanin wannan shine kamar suna ganin akwai wata kasawa da na yi misali a wannan tsari na Kwankwasiyya na harkar kiɗa da waƙa, maybe na gaza ta wani ɓangare ne. To ka san kuma ɗan adam ba za ka ce ba shi da kasawa ba, ko ba haka ba? To amma dai ni dai na san na yi aiki tuƙuru, kuma na yi amfani da dukkanin basirata, na ba da dukkanin gudunmawar da ya kamata. Kuma duk inda ake jin waƙa, waƙoƙin da muka yi, alhamdulillah, sun ji duk inda ba ma tunani su je. Saboda haka ba za mu ce kai tsaye ga abin da suke nufi ba, wataƙil kuma suna da dama su fito su bayyana mana ko su neme ni su ce ga abin da suke nufi daga baya.
To menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine, duk abin da ka san, shawara ce zan bayar, duk abin da ka san kana so ka gina shi, to ka gina shi akan gaskiya. Wannan shine abin da ya gina wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Duk abin da za ya kasance an yi shi bisa gaskiya da adalci, kuma duk abin da zaka nema, kai ƙoƙari ka nemi halaliyarka, kar kai ƙoƙarin ka nemi abin da ba naka ba. Tunda misali kamar yanzu ka ce ai duk waƙoƙin Kwankwasiyya da ake ga waɗanda suke yi, bayan kuma ga wanda ya can shi baka kawo shi ba, ka gane ko? Baka ma sa shi a ciki ba, baka ma neme shi ba, ka ji ma in ma su ne ba su gaya maka gaskiya ba, ya kamata kai bincike, a to waƙa kaza waye kiɗanta, waƙa kaza waye kiɗanta, ai ka san waƙoƙin da suka yi tashi a 2023. Saboda haka ni shawarar da zan bayar shine, duk abin da za a yi a dinga yin gaskiya, kuma a matsayin su na manya waɗannan da muke girmama su, to ya kamata duk abin da za su yi su dinga yin shi da duk idan za ka nemi halaliyarka, ka neme ta ta hanyar da ta dace.